Yanzu a yanzu nan Gawuna ne halattaccen gwamnan jihar Kano.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tsakanin jiya da shekaran jiya da yau, na yi ta samun kira a waya da saƙonni ta Facebook da WhatsApp da messages.
Ni ɗan Kano ne, cikakken ɗan Kano ne, don haka ba wanda ya isa ya fitar da ni daga jihar Kano, cewar Rarara.
To fa, wai dama Rarara ɗan Kano ne? Tambayar da jama'a suke ta yi kenan a social media. Hakan ya faru ne biyo bayan wani taro da manema labarai suka yi da su Rarara. To a wannan lokacin ne fa mawaƙin yake faɗin cewar shi ɗan Kano ne, cikakken ɗan Kano ne. Sheikh Malam Ibrahim Daurawa ya ba da fatawa akan masu sana'ar POS akan halaccinsa ko haramcinsa. Kafin na cika ku da surutu, ku ganin mai idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirin mu za ku gani kai tsaye.
A yanzu nan Gawuna ne halattaccen gwamnan jihar Kano, wanda rantsuwa muke jira mu, Allah muke roƙo a kowace ta uku ma insha Allahu da izinin Ubangiji za mu samu nasara. To gaskiya abin nan yana kanmu ne, musamman mu ɗinnan harkar masu harkar fina-finai ko wake-wake. Abinda shi zababben gwamna da kuma shugaba na ƙasa gaba ɗaya, wato asibiti, kasan jam'iyya ita ce asibiti. Idan baka je ba za a kai ka, in ma baka je da kanka ba za ka je dubiya, in baka je dubiya ba ka je karɓar magani ka kai ma wani. Shine mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya, wanda a nan ne ake ce mai yanzu ya zama asibitin Najeriya gaba ɗaya. To ba zagi, ba cin mutuncin kowa, tun da muka fara a haka muka taho, ba su koya mana tarbiyya a ci mutuncin wani ko a zagi wani ba. To 'yan social media, musamman 'yan TikTok, wanda ana kallon mu a wa'inda yanzu muna cikin waɗanda da an buɗa za a gan mu, ko a gan mu a Facebook ko a TikTok ɗin, in ka zo in ka je IG ma muna rabawa, muna cikin Twitter baƙe-baƙe. To da Allah da Annabi, abinda Nasiru Gawuna da Sulan Garo da kuma shugaba na gaba ɗaya ya faɗa, yadda dai ake yi kada a canza. Ba wata zanga-zanga, ba zage-zage, ba cin mutuncin kowa. Yadda Allah ya ba mu nasara a wancan gabar, Allah ne ya ba mu. To wannan karan ma muna sa rai Allah zai ƙara ba mu nasara. Kuma a yi murna a tsanaki, a yi murna, a fito murna a tsanaki, kamar yadda muke addu'o'i a gida. Saboda da yawa ƙungiyoyin 'yan kasuwa suna fitowa suna cewa za su fito su rally, muna ce musu a'a, mai girma gwamna bai ce haka ba, shugaban jam'iyya bai ce haka ba, kuma shugaban ƙasa ma bai yarda da wannan ba, saboda kada a yi amfani da mu a cutar da wasu. Wannan abin da ya sa muka gaya muku, idan mutum ɗaya ya ɗauka a nan, mutum 1000 ya ɗauka. Idan mutum ɗaya ji a nan, mutum 1000 ya ji. To da Allah ku taimake mu, ku taimaki jihar nan, ci gaban jihar nan muke so. Duk wani mai ƙaunar jihar nan, duk wani mai ƙaunar arewa yana son ci gaban jihar nan. Dan ka a ce na zaƙe na zo ina cewa ci gaban Kano, ni dan Kano ne. Ka gama rigimar ka, ‘'ya'yana tara a Kano, mata biyu zuku zuku 'yan Kano, baka isa ka ce min ni ba dan Kano bane. Saboda haka ‘'ya'yana tara, in an ce bana nan na biyo Buhari ko kuma in biyo Khalifa, in ka ƙin rabi a jikin mama, in ka ƙin tafage, ina da Sa'adiya hayan baki a bayanta, in ga yadda za ka yi da ni. To da yawa ina da gurare wanda baka isa ka cire ni a jihar Kano ba. Shi yasa ba abin da na fi so a duniya illa ci gaban jihar Kano, ci gaban Najeriya, ci gaban Arewa. To dan Allah dan Annabi, yan social media, a yi murna a hankali, kamar yadda wancan lokacin idan muka samu nasara sai dai mu shiga gida mu yanka rago da mu da iyalan mu sauka Qur'ani mu gode ma Ubangiji. Wannan karan ma haka za mu yi, za mu fito, amma ba za mu fito don a ɓata kayan wani ba, sai dai mu fito mu ɗaga mutane hannu. Saboda wallahi da yawa ƙungiyoyin 'yan kasuwa sun kawo mana takardu na suna so su fito ko da a layin su ne su yi rally. To wannan ba shi bane zai bada nasara, tunda ba shi muka yi bamu ba. Duk wanda zai zagi wani ya ce wani bai isa ba, ba wanda ya ce wani bai isa ba, dan ba shi ya isar da shi ba. Allah ne ya kawo mana wannan nasara ta ɗaya, ta farkon farko ma me aka ce da aka daƙile mu muka samu ta biyu.
Muka samu ta uku. To muna sa ran wannan ta hudun, dan ni ba zan yi magana wai 3-0 ba, 4-0 zan yi. Eh, na yi alkawarin waƙa ta huɗu ba ko ɗaya. Yauwa, ina ba na so in ce kantoma ya ɗana, amma dai wannan tsari, abin da aka ce shugabanni suka ce mu gaya muku, babu cin mutuncin kowa, ba zage-zage, ba fitowa ri a ce za a'a. Yanda aka hana mu wancan karan mun hannu, ko muna nan muna addu'o'i a gidanmu. Allah, Allah ka taimake mu yadda ka taimake mu a na farko. Allah ka taimake mu yadda ka taimake mu a na biyu. Allah ka iya mana a zuwa na uku insha Allahu, tunda zuwa na uku ɗauraya ne. In dai ka yi wanki, duk wanda ya furi ya yi maimai, idan aka ce ya zo huda ko ya zo zamiya, ai ba ta mai wahala ba. To ni na san wannan da izinin Allah Gawuna Garo sun riga sun zo. Fatan alkhairi kawai da fatan na yi waƙa na ce me aka ce karɓi da ikon Allah. Na yi saura kiris, na yi saura dina, yanzu saura huɗu ba ko ɗaya. Wannan abini bashi, wannan kuma da wannan waƙa kuma zan je hutu. Ne wannan waƙa zan je hutu saboda dan zana kuma dan murmure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na manta ban faɗi manyan baƙi ba, amma duk kun gansu da idananku. Akwai mutanen da muka gayyata suna hanya, hayan suke karasa zuwa, amma dai daman taron ba wai na zaunawa a dogon magana ba ne. Ranar da za mu zo mu dogon murnar a gaban mai girma gwamna za mu yi insha Allah. Kuma na muku alkawari, duk wani ɗan TikTok wanda ya tsare mana mutuncin 'yan jiha da mutuncin malamanmu da 'yan sandanmu, yadda suke ƙoƙari, musamman DSS, 'yan sanda da malamai da sarakuna waɗanda suka tsaya akan lalle lalle a zauna lafiya, muna ƙara jinjina musu. Kuma ya kamata a addu'o'in da muke yi mu sa su a ciki. Wallahi sarakuna, 'yan sanda, DSS da duk wani jami'in tsaro sun haɗa kai sun ce lalle lalle zaman lafiyar Kano shine zaman lafiyar Arewa. Saboda haka ba za su taɓa bari a zo da wani abu wanda zai ci mutuncin ko darajar jihar Kano ba. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana baran ƙara maimaitawa, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Kano.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tsakanin jiya da shekaran jiya da yau, na yi ta samun kira a waya da saƙonni ta Facebook da WhatsApp da messages da sauran hanyoyi na sadarwa, ana ta tambaya game da saɓanin da aka samu na malamai akan fatawa akan sana'ar POS, tsakanin wanda suke ganin ya halatta da wanda suke ganin bai halatta ba. Irin wannan mutum baya gaggawar yanke hukunci akan halaccin abu ko haramcinsa face sai ya kalli abin da kyau, ya fahimci abin da kyau, kuma sai an haɗa da masana wanda suka san harkar hada-hada da kuma mu'amala ta dukiya a zamanance, musamman ganin wannan abu sabon abu ne. To na duba fatoyin da malamai suka yi, sai na ga fatoyin sun kasu kashi huɗu. Wasu malaman sun haramta wannan sana'a ta POS, sun yi ta kawo dalilansu da hujjojinsu. Malamai na biyu sun halatta wannan sana'a ta POS, sun kawo su ma hujjojinsu da dalilansu. Malamai na uku waɗanda suka ce sana'an POS ta halatta amma a halin larura, idan mutum yana da tsananin buƙata na yin mu'amala da POS ɗin zai iya yi, kamar wanda yake nesa ba banki a garinsu, ba kuma yadda zai samu kuɗinsa, to zai iya yi. Amma wanda yake a cikin birni ko yake a kusa da inda zai iya samun kuɗinsa cikin sauƙi, kaza kaza. Sannan na huɗu kuma wanda suka yi tawakkufi, ma'ana suka yi shiru, ba su ce halal ba, ba su ce haram ba. Wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani sabon abu in ya zo, za ka tarar da malamai suna kallonsa ta fuskoki daban-daban, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗa ka samu da abubuwa kashi uku. Akwai abin da yake halal ne karar a bayyane, malamai ba sa saɓani akan halaccinsa. Akwai abin da yake haramun ne karar a fili, malamai ba sa saɓani akan wato haramcinsa. Sannan akwai abu na uku wanda bainahuma umurun mushtabihat, abu ne da ta wata fuska zai yi kama da halal, Ta wata fuska zai kama da haram. Da haka wanda suka kalle shi, suka auna shi da abubuwan da yake haramun, suka ga ya fi rinjaye, sai su haramta. Wanda suka auna shi, suka kalle shi da abin da ya fi kusa da halacci, sai su halatta shi, sai a samu saɓani. Shi yasa malamai suka saka waɗannan ƙa'idodi wanda za su sauƙaƙa wa musulmi wajen mu'amala. Sannan suka ce addinin gaba ɗaya an gina shi akan wasu ƙa'idodi guda biyar: al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bishak, ad-darura tubihu al-mahzurat. Sannan kuma suka kawo al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bishak, da kuma ƙa'idatu taysir, wato in abu yayi tsanani a samu sauƙi. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi, wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaidi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari, wa kullu mahzurin ma'a ad-darura biqadari ma tahtajuhu ad-darura. Sannan akwai al-ahkamu taklifiya guda.